Sana'a dai wata aba ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma in kuka riƙe ta kun wuce wulaƙanci a rayuwa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu cikin sashin namu na Gani da Ido, mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancin su cikin al'umma. To a wannan karon kuma sashin ya ziyarci wani bawan Allah ne mai sana'a yin takalma. Shi dai Malam Hayatuddin Ibrahim dan matashi ne dan makaranta, wanda hakan bai sa ya zauna zuru yana jira sai dai a bashi ba, sai kirkiri sana'an yin takalma daban-daban, inda tuni ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da yadda sana'ar ke tallafa ma rayuwar makarantarsa. Ga yadda zan tamu da shi ta kasance. Bala Hayatu, me kake a nan wurin ma tukuna?
Ina aikin haɗa takalmi ne, takalma handmade haka wanda aka fi sani da Nigerian made. Sababbi kawai nake haɗawa.
Baka gyaran takalma?
A'a, ba ma gyara.
To yaya ka tsinci kanka da wannan sana'ar na yin takalmi?
Da lokacin ina sana'an direba, sai na ga ya kamata in samu aikin da zan riƙe na hannu in dinga yi, sai na shigo wannan sana'a ta haɗa takalmi.
Kana nufin da kai direba ne?
Eh, da ni direba ne.
Ka buɗe shago ne kawai koko kai ka je ka koya ne a wuri?
Eh, na koya ne a wajen Oga Abdul Leta.
Yaya aka yi ka koya?
Ina zuwa aikin tuƙi, sai in taho in zo nan, in na ajiye wanda nake tuka, sai in taho in zo wajen koyan aikin takalmi. In na tashi daga aiki ko kuma ina cikin aikin, wani lokaci za a kira ni in koma can wajen da nake aikin tukin da gudu da gudu, sai bayan mun abun nan sai in dawo kuma in zo in ci gaba da aiki har dare.
Duba da cewa na ga kai dan matashi ne, to yaya maganan karatu kuma?
Karatu na tsaya a matakin diploma ne. Na yi karatun diploma na ɓangaren public administration, sashen gudanarwa kenan.
Kana nufin kana wannan sana'ar, ga tuƙi, ga kuma koyan shi wannan takalma, ga karatu?
Eh, duk haka nake haɗa su.
To bari mu dawo ɓangaren shi wannan sana'ar naka na yin takalma. Shekaran ka nawa a daidai lokacin da ka fara koya?
Shekara na 3 kenan yanzu.
Me ya jawo hankalinka wurin ganin ka koyi shi wannan sana'ar?
Abin da ya jawo hankalina, na lura cewa duk mutumin da ya tashi ba sana'a, gaskiya yana kasancewa kusan a kaskance, ba bai da wani abun nan. Kullum a ce yau mutum ba sana'a, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yawon haka ba zai yiwu ba. Duk da ina aiki na tuƙi, na so in shiga wannan harka ta haɗa takalmi dan dai in rufa ma kaina asiri.
Kwata-kwata ka kwashe shekara nawa da yanzu gashi mun ga kana ta haɗa takalma?
Eh, yanzu shekara na bai wuce 3 ba ina wannan aiki.
Wannan takalma wani iri da wani iri kake haɗa?
Eh, muna haɗa half cover, sannan muna haɗa palm shoe haka, muna haɗa slippers da dai sauransu.
Duba da cewa duk wani wanda yake abu ya koko in ce ya koya a wurin wani, shi ma burin shi ya ga ya koyar da wasu. Akwai wa'yansu wa'yanda suka zauna a ƙarƙashin ka su ma suka koyi wannan sana'ar?
Eh, akwai yara wanda muke koya musu. Yanzu abin da muke ƙoƙarin yi ma, bacin waɗannan yaran da muka ɗiba duk a shi ƙarƙashin Oga Abdul Leta, muna so mu ɗiba marayu haka wanda za mu koya musu wannan aiki.
Ta iya yiwuwa akwai wasu daga cikin marayun da ke zaman gida babu sana'a, sai su ji wani matakai ya kamata su marayun da suke sha'awan wannan sana'ar su bi wurin ganin cewa sun zo sun koya.
Duk wanda ke da sha'awa na shiga sana'a, ƙofar mu a buɗe take. Nan gaba kaɗan za mu buɗe wani foundation wanda ba insha Allah ba ma sai an yi amfani da kuɗi ko wani abun nan wajen siyan fom. Wannan mu za mu ɗauka nauyi don mu ga mun taimaka ma marasa ƙarfi insha Allah.
To a yanzu akwai kamar mutum nawa a nan wanda kuke koyar da su?
Akwai sama da mutum 15 wanda muke koya musu shi wannan sana'a na haɗa takalmi.
Akwai mutum nawa waɗanda kun yaye su wanda suna cin gashin kansu a yanzu?
Za su kai kamar mutum 10 haka wanda muka yaye, suna nan suna aikin su yanzu.
Matasa su ne ƙashin gadon bayan al'umma. Wani ƙoƙari kuke wurin ganin cewa matasan da ke yawo a kan titi ku jawo su ku ringa nuna musu irin wayannan sana'o'in da
Insha Allah muna wannan ƙoƙarin a yanzu haka, don nan cikin shekaran da za mu shiga muna so mu buɗe wani fanni na wayar da kan al'umma akan mahimmancin sana'a, mahimmancin dogaro da kai, wanda insha Allah in mutum ya dogara da kanshi ya fi ƙarfin in ce roƙo ko kuma a rena shi a cikin al'umma. Shi ma zai riƙe wasu, ba shi kanshi kawai ba, zai tallafa ma iyayen shi, ya tallafa ma mutanen da ke community nasu ko yanki nasu.
Wani ƙalubale ka fuskanta wanda in ka tuna yana ci maka tuwo a ƙwarya, kenan yana damun ka?
Eh, akwai abubuwa da dama. Dan lokacin da nake zuwa ina koyon wannan aiki, nakan zo in tafi makaranta, bayan na dawo zan ɗauki matar da nake aiki da ita, nake tuƙa ta in kai ta wajen aiki. Sannan a haka zan je in ajiye motan da gudu gudu in tafi makaranta. Ina karatu a nan Kaduna Polytechnic. Sannan da na dawo kuma Zan zo wajen aikin in tsaya in koyi aiki, sannan tana tashi daga aiki kuma zan tafi in je in ɗauke ta. In na koma da wuri, zan dawo wajen aiki in ci gaba da koyon aikin takalmi.
Mun ji batun ƙalubale, shi kuma alfanu fa? Akwai alfanun da ka samu ta ɓangaren sana'ar nan wanda kana alfahari da shi, wanda ta iya yiwuwa wasu daga cikin matasa in suka ji su zaburo su masu koyi sana'a?
Akwai alfanu sosai, saboda wannan sana'a ta tallafa mu, ta taimake ni sosai ta wajen biyan kuɗin makaranta na, wajen yin wasu abubuwa na rayuwa, ta taimake ni sosai. Ina kira ga matasa, duk wanda ba su da wani abin da za su yi, to su yunƙuro su zo su koyi sana'a. Koyon sana'a shine abu mafi mahimmanci a rayuwa, abin da za ka yi dogaro da kanka.
Gashi shirin Gari Ya Waye ya biyo ka, kuma kai tsaye mafi yawa daga cikin al'umma suna tare da kai a daidai wannan lokaci. Yaya kake ji a daidai wannan lokaci da kaya a cikin shirin Gari Ya Waye?
Gaskiya wannan abun alfahari ne gare ni sosai, abun farin ciki ne, na yi murna matuƙa. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan abu na wayar da kan al'umma lokaci bayan lokaci, saboda mutane su san mahimmancin wannan sana'a na haɗa takalmi. Mafi lokuta da dama za ka ga mutane wani abu da ke damu su wajen rena sana'a. To shine babban abin da nake kiran matasa da ko mun kankantan sana'a, ka riƙe ta ko ya take, insha Allah za ta taimake ka.
Da fatan duk wani lokacin da wannan sashi na Gani da Ido ya ziyarce ku, za ka ƙara ba mu irin wannan lokacin mu zanta da.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ina godiya ga DITV, Alheri Radio, dama tasha na ne, alheri na kowa.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasan da ke zaman gida suna cewa babu sana'a. Da fatan kuma za ku yi koyi da Malam Hayatuddin Ibrahim, ku rungumi sana'ar domin kuma ku dogara da kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu.